Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan bidiyo tamu wadda zamu nuna muku yadda za ka yi ka cire password na abokinka ko kuma na budurwarka ko kuma na matarka ko ke kuma in ce muke na saurayinki ko kuma in ce namijinki wanda yake amfani da shi a cikin social media kamar su Facebook, irin ba so ya ringa irin su Facebook, kamar irin abubuwa da social media kamar su Instagram, su TikTok, irin ba so ya ringa yi ko kuma ba so ya ringa yi. Idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyon, zaka ga yadda zaka yi ka canza ba tare da shi ya sani ba ko kuma in ce ke kin shi ya sani ba ko kuma in ce ke kin sani ba. To farko dai idan ka shiga cikin wannan, idan yau dai farkon shigon ka cikin wannan channel din ne, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu idan mun daura. Mun gode. To farko dai again ka ƙara danna mana sharing, kai sharing zuwa wajen friends naka domin su samu su amfana da wannan bidiyon har su kiyaye. To farko dai zaka shiga cikin wannan application din da wanda ake kira da Chrome. Chrome wannan kowa yana da shi a cikin wayoyin su kamar da kuke gani, wanda ake kira da browser ko kuma Chrome. To idan ka shiga wannan Chrome yanda kake gani haka, to farko dai zaka danna search kamar yadda kake gani, kamar yadda kuke gani haka. Idan ka danna search, zaka yi searching password.google.com kamar yadda kuke gani, ya nuna mun gashi nan a saman nan kamar yadda kuke gani. To zan danna searching. To bayan na danna searching, zai kawo ni kamar yadda kuke gani nan gurin. To idan ya kawo nan gurin, zaka garzaya gashi nan, zaku kalla rubuta "go to password checkup". Idan ya nuna muku "go to password checkup", zaka samu ka shiga wannan wajen ne, "go to password checkup". Idan ka shiga cikin wannan wajen da kuke gani kamar yadda kuke gani haka, zaka danna check password. Bayan ya nuna muku kamar yadda kuke gani haka, za ku kalle su ga sunan a nan gurin, wa'annan abubuwa guda biyu da kuke gani, wannan da wannan, ga sunan ya nuna muku. A cikin nan ne za ka iya samun application kamar yadda kake gani. Sai an gurin shiga na farkon nan kamar yadda kuke gani. To farko dai idan na shiga, ga sunan abubuwan sun fito min a nan gurin, ga su Binance, ga sunan dai abubuwa dai da yawa, ga sunan kamar yadda za ka buɗe wani abubuwan da ka buɗe su wanda kake niyan ka canza password din ba tare da ya sani ba. Idan ka ɗau wayan shi har ba zai sani ba, har za ka canza komai ba tare da ya san komai kai ka canza wannan abun ba. To farko dai kamar yadda kuke gani na Facebook gashi nan kamar yadda kuke gani. Zaka danna wannan abu kamar da kake gani ta gefen nan, zaka kalli wani abu dot guda uku kamar da kake gani. Idan ka danna wannan abu dot guda uku nan, zaka kalli nuna maka view password. Idan ya nuna maka view password, zai nuna maka, zai satin kamar da kuke gani yanzu gashi nan ya nuna mun password din da aka yi amfani da shi ake yin Facebook din da shi a nan wajen. To idan kana so zaka yi copy, ko kuma idan kana so zaka iya amfani da shi ba tare da ya san kana amfani da Facebook ya shi ba, zaka iya login ta gefe kai ma kana ga amfani da wannan abin. To idan kuma kana so ka canza ne, zaka iya shiga nan gurin, zaka kalla an rubuta nan gurin check password. Idan ka kalla an rubuta check password a nan gurin, zaka danna check password ne kamar yadda kuke gani a nan gurin. Idan ka danna check password, zaka iya canza password din da kake so ka canza ba tare da shi ya sani ba, har zaka zo ka dawo ka ajiye mai wayar shi ba tare da ya sani ba. To haka ta yadda zaka bi har ka canza abubuwan da baka so mutum ya ringa amfani da shi, ko kuma ce abokinka, ko kuma ce mijinki, ko in ce matarki, wanda baka san yadda zaka yi ka canza ba tare da ya sani ba, ko kuma ce ba tare da ta sani ba. To idan kai haka shine wanda zaka iya kare kanka a cikin wannan application da zaka iya canza password na kowane abubuwa da kake so a cikin wannan bidiyo namu. To wannan shine ƙarshen tutorial namu ne yau. Ba ma so mu dan ja bidiyon yayi yawa ne, amma akwai abubuwa da yawa wanda muke so mu faɗakar muku, sai a bidiyo na gaba za mu samu faɗakar muku da wasu abubuwa. Mun gode.